Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima Zaune, babi na 15. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda matar malam take cewa, dama ai ba ma ga maciji da ku, don tsiya-tsiya kika tattaro kwaɗoɗin ƙafafuwanki kika shigo mana gida. Matar malam ta ce tana miƙa hannunta ta jikin bayan malam ta kai wa Subduwa duka a mazaunai. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Wato baƙin ciki ke da mazaunai na saboda ke kin tafi sukutum kamar buhun hatsi babu gaba babu baya. Kafin Subduwa ta kai ƙarshen maganar, matar malam ta kai mata wani duka a mazaunai. Saboda haushi ta ce mata kamar buhun hatsi take. Ita ma hannun ta sa ta rama, malam da yake tsakiya ganin faɗan da ya kaure shine a tsakiya. Gashi ya ga idanunsu ya rufe, ba sa ganin asiraɗin da ake. Ga aljani ga kuma ita kanta katangar tsohuwar katanga ce. Kar ku jefa ni ƙasa don Allah, ya ce yana ganin yadda Malam Kailu ya samu yin cuku-cuku ya ɗare katangar. Shi ne abin da ya fi ɗaga wa Malam Lurwanu hankali, amma ya ga su ba su ma lura ba ma. Tangal-tangal Malam ya fara domin faɗa ya kaure tsakaninsu. Hannu biyu ya sa ya danna katangar yana jan hanci saboda kuka mara sauti da ya ƙwace masa. A'a a'a, kar ku yi ganganci, cewar Malam jin suna neman tura shi. Babu zato ba tsammani Malam Lurwanu ya ji ya zame babu shiri ya hantsulo daga sama. Ya bugu da Malam Kailu da yake maƙale da katangar. Shi ma Malam Kailu da yake tafiyar ƙadangare a jikin katangar yana ganin ya kusa zuwa saman katangar da yake so ya hau saman a yi rikita-rikitar auren bashi, sai ji ya tamkar an warce shi an yi jifa da shi, sai ji ya an kwarɓar da shi a ƙasa. Ya je ya rubda ciki, bai gama tantancewa ba sai ji ya jib wani abu ya sauka a bayansa. Ashe Malam Lurwanu ne ya faɗa a kan bayan Malam Kailu, shi kuma a rere ya faɗa bayan nasa. Shi Malam Kailu yana tunanin menene ya yi sama da shi ya dawo ya jifa da shi, sai kuma aka danne shi. Shi kuma Malam Lurwanu gaba ɗaya tsoro da tsananin tashin hankali ya baibaye shi. Jinsa ya faɗa bayan aljani. Wani haushin matar tasa da na matar Malam Kailu ya tokare masa maƙoshi. Dan ya san su ne suka ja masa ko ma menene. A take ya shiga kwashe musu albarka. Allah ya isa kawai yake tafi cikin carbi. Faɗuwar Malam Lurwanu bayan Malam Kailu ya yi daidai da dawowar Malam Kailu asalin malam ɗinsa. Wato ya tashi da ƙaramin yaro mai riga overall da fidda aljihu ya koma malam mai zumbuleliyar babbar riga da gemu madaidaici. Malam Lurwanu jin lokacin da ya faɗa bayan aljanin yana kan ɗan ƙaramin yaro. Amma kuma bayan faɗawar tasa sai ya ji abu rigigim, wato ya ƙara girma. Hakan ya sa ya ji yana ban kwana da cikin bil'adama. Dan a nashi tunanin tunda ƙaramin aljani ya sakayawa ya ƙara girma, to hakan ya yi daidai da kowane lokaci za su iya ɓacewa shi da aljanin. Hakan ya sa ya wage baki ya shiga runtuma wani kuka kamar an ce iyayensa sun mutu. A can sama katanga kuwa matan malam har lokacin suna kwance saboda ɓacin rai ya rufe musu ido, ba su san Malam Lurwanu ya faɗa ƙasa ba, bari har su san ya faɗa kan aljani. Kukan da ya saki mai kama da na gidan makoki wanda ba a ɗauke gawa ba shine ya ankarar da su abin da yake faruwa. Ƙaramin yaro ya zama gardi, ya ce cikin ƙugi da muryar kuka da yake ganin yana hangar manyan ƙafafuwan Malam Kailu. Jin furucinsa sai suka ankara suka sauke idanuwansu akan inda malam yake da kuma kan abin da ya faɗa da kuma girman da aljanin ya ƙara. Saboda shi Malam Lurwanu a reren yake akan Malam Kailu, shi kuma Malam Kailu rub da ciki. Tuni suka fasa faɗan, kowacce tana tunanin mafakar fakewa, saboda yanzu sun fara tunanin katangar ma ba maɓoya ba ce ba, tunda aljanin ya girma suna ganin zai iya hawa katangar ya farɗo su. Malam Kailu kuwa tun lokacin da ya dawo malam ɗinsa ya shiga murna. Sai dai abin da ya sa bai faɗi cewa ya dawo Malam Kailun ba sai ya bari sun ji wuji tukunna. Malam Lurwanu kuwa idanu ya rufe gam ya shiga istighfari, saboda yana ganin mutuwa kusa ta zo da shi. Cikin sanda suka fara ƙoƙarin raba kansu da saman katangar. Kowacce ta yi dirar mikiya a lokacin ne kuma Malam Kailu ya yanke shawarar sanar da su, saboda dare ya yi gashi kuma watan azumi ake. Malam Lurwanu, Malam Kailu ya ce cikin ƙarfin sassanin inda muryarsa take tana nan a matsayin ta yaro ko ya samu komawa. Malam Lurwanu kuwa jin an ambaci sunansa da muryar maƙocinsa sai tsoro ya ƙara shigarsa. Dan a nasa zaton aljani ne ya aro muryar maƙocin nasa. Malam Lurwanu ya ƙara faɗa a karo na biyu. Na'am, ya ce cikin sanyin jiki da na murya. Ni ne maƙocinka Malam Kailu, wallahi akuya ce ta ɗora ni akan ƙafarta. A cewar ta shayar da ni za ta yi. Ya kwashe komai ya faɗa wa Subduwa.
Sabduwa kuwa baki sake take kallon mijin nata da take ba da labari. Saboda sun sauko daga katangar suna shirin cikawa rigarsu iska suka ji Malam Kaila yana ba da wannan bayanan, shi yasa suka dakata. Lokacin har Malam Lirwani ya ɗaga shi. Sosai suka manta da gabar da take tsakaninsu aka shiga jajantawa juna abubuwan da suka faru. Sai da komai ya lafa sannan Malam Lirwani da matarsa suka raka Sabduwa da mijinta bakin ƙofar gida. Suka yi sallama ana ta yi wa juna fatan alkhairi. Wannan shine silar sasantawa a tsakaninsu. A ɓangaren Sagiru, tun lokacin da suka fito daga gidan Malam Kaila mai ƙare kukanka, har suka ɗan yi nisa da ƙofar gidan da rarrafe suke tafiya a inda Amadu ya ji duk gwiwoyinsa suna raɗaɗi. Tamkar wanda suka sassale, wannan dalilin ya sa ya sauya akalar rarrafen nasa zuwa jan mazaunai. Baba kuwa ita ce a kan gaba, ganin sun kuɓuto daga wahala ya sa take ganin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin ta zarce kowa a sauri, saboda gudun tsautsayi da baya wuce ranarsa. Sai nishi suke saboda saurin da suke, daga Baba sai Sagiru sai Amadu shine a ƙarshe. Wasu maza ne suka taho tun daga nesa su Baba suka jiyo tashin hayaniyarsu suna ta zance har da tafawa. Kasancewar gidajensu a kusa da na juna yake, wannan dalilin yasa ko da yaushe idan za su dawo daga cikin gari suke tahowa tare, da yake gidajen nasu gaba da gidan Malam Kailu ne, Malam Kailu kuma a ƙarshe suke. Amma su waɗannan mazan daga can gabas suke suna maƙota da maƙabarta. Su Baba sun ɗan ji daɗi a ransu jin muryar mutane, duk da suna tahowa ne daga nesa. Hango su kawai suke da kuma jin tashin muryoyinsu, amma kasancewar mutum rahama ne sai suka ji dama-dama wai kibiya a ido. Su duka mazan nan kullum idan suka kusa ƙarasawa gida kowanne yana saukar da kansa ƙasa. Saboda maƙabarta suna tsoron hango wani abin tsoro, shi yasa ma duk surutun da suka yi da sun isa wajen kowanne ya ja bakinsa ya shiru. Haka suke sallama mai kamar raɗa-raɗa mai kuma kama da zancen kurame. Tun daga nesa na tsakiyarsu ya hango su Baba, duk da bai gama tantancewa ba saboda kawai hasken farin wata ne ya haska masa su. Sai gabansa ya ba da daram, sai kuwa ya ji bakinsa ya kasa furta komai na musun da suke da abokan tafiyarsa. Tunda har ga Allah ya ga kawunan wasu guda uku suna tahowa da rarrafe, biyu suna rarrafe ɗaya yana jan mazaunai, duk da ana masa laƙabi da suna mikiya mai hangen nesa, amma bai tabbatar ba sai yau. Guda biyun kuwa da ba san wainar da ake toya ba suna ta zuba kamar 'ya'yan kanya. Hannu ya kai ya taɓa na kusa da shi, ganin sun tsaya suna cacar bakin akan bal. Musun ne ma ya sa har tafiyar tasu ta tsaya ana cece kuce. Shi ko yana hango yadda mutanen nan guda uku suke ƙara kusanto su, wanda in rantsuwa zai yi ba zai kafara ba cewa fatalwu ne daga maƙabarta suka taho. Yana so ya musu bayani don a gudu tare a tsira tare, amma bakinsa ya ƙi bashi haɗin kai, sannan yana so ya juya baya inda suka taho a guje, amma baya so ya tafi shi kaɗai har garin gudun ya haɗu da su a inda ya dosa. Hannunsa ya sa ya cafki rigar na kusa da shi wanda shi ne ya fi zaƙewa a kan musun da ake, amma da yake musu ya ɗauke masa hankali tamkar Messi ɗin ƙanin gyatumarsa ne. Hakan ya sa duk jan rigarsa da abokin nasa yake, sai ya saka hannu ya doke sa. Dan a nasa tunanin baki yake bashi akan ya shiru ya ƙyale shi, shi kuma yana ganin akan gaskiyarsa yake. Daman kamar abin arziki suka taho ana zantawa ana tafawa, amma da musu ya kaure kowanne baya ji baya gani. Dama sun saba idan musu ya sarƙe sai ya zama kamar faɗa, kamar yadda yanzu ma yake neman zama faɗan dan ɗaya har bugar ƙirji yake. Kai dalla malam ƙyale ne tunda kai matsoraci ne. Ka kasa faɗa ka yi shiru ne sai inda maina ya ƙare shigar motar mai taɓi ya ce yana ci gaba da kare Messi. Shi kuwa guda ɗaya gaba ɗaya ya rasa yadda zai da ransa saboda ya ga fatalwu sun kusa ƙarasowa, su kuma sauran har lokacin babu wanda ya lura. Dan ya tabbatar da a ce sun ga abin da yake hangowa, da babu ɗaya daga cikinsu da zai samu damar furta wata kalma. Domin tsoro ne da su kamar farar kura sai ka ce ba maza ba. Wata gudawa ce ta babu gaira babu dalili ta sarƙe shi tare da wani makararren fitsari da ya cika masa mara. Kasancewar kunu da ruwan azumi da suka ɗaɗɗaka yau, wanda kusan masallatai uku suka je, daga can su je can, amma iyalansu ko oho, su dai in sun sha magana ta ƙare. A ɓangaren su Baba kuwa kasancewar ita ce a gaba, ganin mazan nan sun ja tunga sun tsaya sai ta ƙara wuta wajen sauri, saboda ko ba komai dai sa samu ƙwarin gwiwa. Yiyyir fatale daga maƙabarta guda ɗayan nan wanda ya hangi su Sagira ya samu warto maganar.
Yana matsa ƙafafuwa jin fitsari yana neman hanyar zubowa. Ɗaf suka yi tamkar an yi ruwa an ɗauke. A tsorace suka kai idanuwansu hanyar. Ganin gaskiyar abin da ya faɗa a take ƙirjinsu ya ba da sautin ras. Jikinsu ne ya fara karkarwa ganin suna dab da zuwa inda suke. Shi ɗaya a take ya fara kuka mara sauti domin a ganinsa yau sai sun yi bankwana da duniya. Saboda ya san dai yau babu tabbas su kuɓuta. Tunda har suka yi arangama da fatale, in ma sun taki guduwa ina za su yi? Gaba za su yi inda fatalen suke koko baya za su yi inda suka taho? Don ba makawa suna tafiya fatalen nan za su take musu baya. Ɗayan kuwa wanda shi ya fi kowa zaƙewa da ana musu shine mai ƙarfin halin fara karanto ƙul ya ayyuhal kafir. Ita ma maimakon a fara daga farko sai ya fara daga tsakiya. A daidai wannan lokacin da tsoro ya baibaye su suka shiga ruɗani. Su Baba wannan lokacin kuma sun zo gab da su. Kuma sun fahimci cewa a tsorace suke don duk alamomi sun bayyana. Wannan dalilin ya sa ya ƙara saka wasu Baba kokwanto, su ma suka fara tunanin wani abu ne ya taho daga bayansu. Ba su kai ga fita daga kokwanton ba, wata akuya da ɗan akuya da ba a san daga inda suke ba suka taho daga hanyar da su Baba suke a guje suna kuka me. Ai daga Baba har Sagiru wani ruɗanin da ya fi na farko suka shiga. Dan a nasu tunanin aljanar akuyar nan ce ta tsawaya ta zama guda biyu. Ta biyo bayansu da alama ta tsugunni ba ta ƙare musu ba. Ai Ahmadu da yake ƙarshe bai san lokacin da ya ƙarfin gwiwa ya zarce shi ba, wanda tun a farko suka rasa su duka. Wani tsalle ya tamkar birin da zai duro daga kan bishiya, sai gashi ya daina jan mazaunai ya koma rarrafe, sai gashi a gaban Baba ba ma Sagiru ba. Haka ya sa tsoron Sagiru ya linku, ganin yanzu an yi juyin waina wato ya koma baya, shi ma ƙarfin rarrafen nasa ya ƙara. Ya wuce Baba a take. Baba kuwa ganin haka sai ta yanke shawarar musu fintinkau su duka. Saboda tana jin akuyoyin bayansu suna dab da zuwa inda suke. Tsaye ta miƙe ta runtuma da gudu, su Sagiru ma suna ganin haka sai suka mara mata baya. Mazan nan ganin fatalen nan sun tashi tsaye sun rantamo wajensu da gudu. Su ma sai suka fara neman hanyar guduwa don tsira daga fatalwun nan. Sai dai cikin rashin sa'a suka kasa guduwa har su Baba suka cin musu. Su Baba suna zuwa kowanne ya kama rigar ɗaya tunda su mazan su uku ne su ma su Baba su uku ne. Suna kama rigunan nasu da baya sai zamana an kasa tsere. Su Baba suna ganin sun samu hanyar tsira daga aljanar akuyar da ta biyo su. Su kuma mazan suna ƙoƙarin gujewa fatalwun nan su Baba kenan. Da suka riƙe musu riga a haka mazan suke kwasar gudu su Baba riƙe da rigunansu. Dan a nasu tunanin mazan sun fahimci suna neman taimako ne shine suka taimaka musu. Ba su san cewa su ma neman tsira da ransu suke ba. Kamar yadda yara suke wasan mota na kama riga, haka suka falla da gudu. Waɗannan dabbobin suna take musu baya. Ɗayan nan wanda shine ya fara ganin su Baba shine wanda Ahmadu ya kama bayansa. Da haka suna cikin gudun ya daddage ya shiga ba da labarin abin da suka guduwa. Wannan labarin da ya shiga kunnen kowannensu shi yasa suka ƙara ƙaimi wajen gudun jin akuyoyin da suke biye da su ba dabbobi ba ne aljanu ne. Wanda Ahmadu yake riƙe da rigarsa ne ya sha wata kwana shi da Ahmadu. Har lokacin yana riƙe da rigarsa ƙamƙam, su kuma sauran sai suka miƙe dabbobin suna bin su. Wani gida mai farin gate ya gani don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bankama ƙofar gate ɗin. Ji kake garagam ƙofar ta bugu da mugun ƙarfi. A can gidan da su Ahmadu suka nufa, wani masifaffen mai gida ne tsaye a kan matarsa tana riƙe da jaririn da ta fitar daga cikin net ɗin jarirai. Saboda kuka da jaririn yake, shi kuma mai gidan saboda rashin mutunci yake surfa mata masifa. Wai ta bar yaro ya dame shi da kuka. Ana cikin haka ne fa suka ji ƙarar buɗe gate da ƙarfi tare da ƙarfin rufe gate ɗin da ƙarfi. Wanda da alama ma sakin gate ɗin aka yi ya koma da kansa ya rufu. Wane kwaɗayayyen almajirin ne saboda hauka ya banko min ƙofa? To gidan nan bana ba da ta annabi, sadaka kenan. Ya ce yana cikin harzuƙa. Ai bai gama rufe baki ba ya jiyo ƙarar gudu dip dip haɗe da ƙarar muryar ƙartan maza suna cewa aljanu da fatale sun bazamo gari. Su Ahmadu sun yi haka ne don su samu mafaka domin da alama jarabar da suka je mai gidan yana yi ba lallai ne ya bar su samu wajen ɓoya a cikin gidan ba. Wani irin zaro ido ya yi jin abin da suka ce. Matarsa da take faman jijjiga jaririn gabanta ya shiga faɗuwa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mai gidan a gigice yana faɗin la hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ya ƙara ɗorawa da faɗin innahu min Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
Yana ganin mazan nan sun shigo a guje kuma a hargitse. Kana ganin su kasan suna cikin tsoro. Ai matar nan sai ganin mai gidan nata ta ya durƙusa ya bankama cikin gidan sauran jariran. Sai tutsawa yake a ƙoƙarinsa na ganin ya samar wa kansa mafaka. Duk da net ɗin ko kafaɗarsa bata shiga ba. Dan ta lura ma gaba ɗaya ya yi wa net ɗin illa. Sai da aka kai ruwa rana ya siya saboda son kuɗi irin nasa. Su Ahmadu kuwa suna shigowa ko ta kan masu gidan basu bi ba, ɗakin da suka hanga mai kallon su suka shiga a guje. Matar na ita ma ta dangaro wa mai gidan da jaririn da yake ta tsanyara kuka, ta mara wa su Ahmadu baya. Tana ganin yana kallo tana ta lallashin jaririn ya ƙi shiru, amma yana mata masifa tamkar ita ce ta sa jaririn ya yi kuka. Ki zo ki ɗauki yaron nan ki saka shi a babban gidan sauran ɗaki, ya ce da ƙarfi. Ganin ta ajiye shi ta tafi, amma ko sauraro ba ta yi ba, ta shige ta banko ƙofar ɗakin. Ganin haka sai shi ma ya shiga kiciniyar fitowa daga net ɗin. Da gudu ya yi ɗakinsa saboda ya lura kukan yaron kaɗai zai janyo hankalin falarun da aljanun da aka ce sun bazamo gari su shigo gidan. Cikin rashin sa'a kuwa zip ɗin jikin net ɗin ya maƙale a jikin gashin kansa. Hakan ya sa yake ta kiciniya, amma abin ya ci tura. Taimako jama'a, a miƙo mini wuƙa ko reza in yanke gashina daga jikin zip ɗin nan. Ya faɗa kamar ya kuka, don idan ya ja zip ɗin wani ciwo yake ji. Ganin kukan jaririn zai sa a jiyo shi, bare ma ya san babu mai taimakonsa, kowa ta kansa yake yi. Da ƙarfi ya fisge zip ɗin sai gashi ya ciro, amma bai damu ba. Yana fitowa daga net ɗin sai suri jaririn ya nufi ɗakinsa. Yana shiga ya rufe ƙofar ya nufi can cikin ƙuryar ɗakin nasa da jaririn a hannunsa wanda har lokacin bai tsagaita daga kukan da yake ba. Gefen gadon ya nufa da niyyar ma ya sa ya shiga ƙasan gadon ya ɓuya, sai dai yaron ya kawo masa cikas. Nan ya zauna yana jijjiga yaron saboda hankalinsa ya ƙi kwanciya da cewa in har yaron bai yi shiru ba komai zai iya faruwa, ma'ana abin da ake gudu zai far masa. Haba Ma'azzama, kai shiru mana, ana halin ƙaƙa na ƙayi amma kake buɗe murya kana tsanyara kuka, ya ce cikin nasa kukan marar sauti da yake ganin yana tsaka mai wuya. Amma Ma'azzamu kamar wanda aka zuga shi. Tunda nake ban taɓa goyo ba, amma dai yau sai ka sa na yi, ya ce yana ɗora shi a kan gadon. Ya ɗauko babbar rigarsa da take rataye ya ɗauke shi ya ƙoƙarin saɓa shi a baya. Ya ɗaura babbar rigar bai ɗaure ba sai ya riƙe da hannu yake jijjiga shi, amma ko alamar zai yi shiru. Na shiga uku na, ya ce yana sauko shi. Ya zauna ya ɗora shi a cinya ya saka hannu ya toshe masa baki. Domin kukansa zai sa fitilu da aljanu su shigo gidan, su zo ɗakin da yake. Gwara ya toshe masa bakin ya yi shiru. Duk da ya toshe masa bakin da tafin hannun nasa, amma hakan ana jin dirar kukan nasa. Hannu ya sa ya ɓalla maɓallin rigar jallabiyarsa da yake yana da ƙiba sosai, sai ya zama na nonuwansa kamar na wata budurwar. Hakan ya sa ya ɗaga yaron ya kafa masa nono. Aiko cikin kuka yaron ya damƙa tamkar wanda aka raɗawa. Yaron ya damtsa dadashin. Wani uban raɗaɗi ya ji kan nonon ya ɗauka, wanda har ta saka wani guntun fitsari subuce masa. Kan yaron ya kama yake girgizawa, amma yaron nan ya ƙi saki. Mai gidan nan ganin haka sai ya shiga jan salati a zuciyarsa. Gani ya samu mafita, yaron ya yi shiru ya kama nono, amma kuma baya jin zai iya jure zafin nan ko da kuwa na minti 10 ne. Cikin lallaɓawa ya tashi daga zaunen da yake. A duƙe ya ƙarasa kan gadon ya kwanta kamar yadda mata suke kwanciya idan suna shayar da yaro. Cikin dabara ya shiga jan jikinsa, shi ma yaron ya ƙi sakawa. Sauran fitsarin da ya rage a mararsa ne ya shiga fita gaba ɗaya. Ya jiƙa kan gadon inda yake kwance. Wallahi sai ka saka min tunda ba nonon tsohuwarka ba ne. In ban da jin ƙai ma irin nawa, ni da ba ruwan nono ba, haka na haƙura na baka, amma saboda ƙeta irin ta uwarka kake neman kan nono ka dantse. Ya ce a zuciyarsa yana ƙara jan jikinsa har ya yi nasarar fasgewa. Aikon yaron ya ci gaba da tsanyara kuka. Sai dai ita da Allah ya ɗora mata ta zo ta baka nata. Haka kawai banda samun wuri gashin hammata a diraya, ya za a yi na baka abu amma kamar wanda ka saka haƙora. Ya ce yana tashi daga gadon ya bar yaron yana kuka.
Ina ‘yan uwana mata, sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula.
Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa, domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi, sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula, domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado. Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure. Ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula. Kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi, baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Na gode.